الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Bayan haka, ‘yan uwa da suka halarci wannan daura a yau a rana ta farko, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Ina muku lale maraba da zuwa wannan daura a yau, wanda aka yi mataken wasa'ilu tawasul ijtima'i silahun zu haddain, wato kafafen sadarwa na zumunta, wasa'il ko silahun zu haddain, wato makami ne mai kaifi biyu. Wannan maudu'i yana daga cikin maudu'ai da bayan tattaunawa da aka saba yi game da daurat da ake shiryawa, aka ga ya kamata a dinga sa muhadarat ko wato maudu'ai wanda suke da alaka da abubuwan da suke mustajiddat, sababbin abubuwa da suke faruwa da suke kasancewa a cikin al'umma. To sai Allah subhanahu wataala ya kaddara aka zaɓi wannan maudu'i na wasa'il tawasul al-ijtima'i, kuma aka ce lalle wai ni zan gabatar tare da rauni na da kuma ajizanci na, lakin nas'alullah subhanahu wataala tawfiq was sadad. Muzakiran gata a gaban mu kamar yadda muke gani, bayan muqaddima wacce aka shafe ta saboda dai muzakiran ya zama a cikin wannan adadin shafukan ta khutbatul haja wacce na gabatar, sai nake cewa ba'd fa inna mawdu'a bahthina fi hadhihi ad-dawra 'an wasa'il at-tawasul al-ijtima'i aw social media. Wal hadith an hadha al-mawdu' hadithun dhu shujun wa mutafarri'u al-mabahith. Nace lalle wannan mawdu'in da aka ba mu bincike akai a wannan daura shine mawdu'in social media, ko ka ce kafafen sada zumunta da Hausa. Hadisi akan wannan ko tattaunawa game da wannan maudu'in magana ne wanda yake zu sujun, wato yana da sarƙaƙiya ƙwarai da gaske, wa mutafarri'ul mabahith, sannan yana da ɓangarori mabambanta wanda za a kalla a yi nazarinsu. وذلك لأنها من الأمور المستجدة التي تتطور يوميا. Saboda wasailu tawasul al-ijtima'i, wato social media a taƙaice, al'amari ne wanda yake yana daga cikin sababbin abubuwa, current abubuwa wanda suke faruwa yanzu, wanda ake ce ma ake samun update a kansu, kuma suna tatawur, suna samun ci gaba yaumiyan, kullum kullum. Kai ba za ka yi mubalaga ba ma in ka ce duk sa'a ɗaya, duk bayan awanni ana samun sababbin abubuwa mustajiddat. Wala tastaqiru ala halatin wahida, ba ta tabbatuwa akan hali guda ɗaya. Bal tataqallabu wa tatalawwanu bi taqallubatin wa alwanin mudhisha. Ana samun canje-canje, ana samun kala daban-daban, ana samun fuskoki daban-daban na wannan al'amarin da canji wanda yake mai ban mamaki. Fama in jalasta litadrusa hadhihi alwasila illa wa tufaja bi thalath wasa'il ukhra. Ka zauna kai nazari game da wannan kafa na sadarwa domin ka ba da hukunci a kai ko ka Nusar da mutane a kai. Kana zama domin wannan, sai ka ga shi kenan wani kuma ya bullo da wasu guda uku sababbi wanda baka ma san su ba. Kaga al'amari ne, shine Larabawa suke cewa hadithun zu shujun, abu ne wanda ke mai wuyan sha'ani ƙwarai da gaske, yana da fuskoki mabambanta, yana da sarƙaƙiya ƙwarai da gaske. Wa ila Allah mushtaka, Allah muke kai wa kukan mu, Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Sai wa inna min ni'amillahi alaina wa ni'amuhu la tuhsa. Lalle yana daga cikin ni'imomin da Allah subhanahu wataala ya mana, wanda kuma ni'imomin Allah ba ma iya kididdige su, kamar yadda Allah subhanahu wataala ke cewa wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Da za ku fara cewa bari mu ƙirga ni'imomin da Allah ya mana, ba za ku iya kididdige su ba. Ji, gani, zauk, ni'iman haske, ni'iman sanyi, ni'iman zafi, duka wayannan ni'imomin da za mu ce za mu yi ta kididdiga ba za mu iya ba, saboda suna da yawa ƙwarai da gaske, la tuhsuha. To anna Allah akmala lana hadha ad-din, daga cikin ni'imomin da Allah subhanahu wataala ya mana, wanda kuma yana daga cikin manya-manyan ni'imomi, shine Allah subhanahu wataala ya cika mana wannan addinin. Kamar yadda kowannen mu ya sani, Allah na cewa al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. A yau na cika muku addinin ku, sannan na cika muku ni'imomi na a gare ku, sannan na zaɓa muku addinin musulunci ya zama shine ɗaya ɗayan addini a gare ku. Waja'alana khayra ummatin ukhrijat lin-nas. Sannan daga cikin ni'imomin da Allah subhanahu wataala ya mana shine Allah ya sanya mu mafificin al'umma wanda aka fitar wa mutane. Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Wa anzala 'alaina al-qur'ana al-karima tibyanan likulli shay. Haka kuma daga cikin ni'imomin da Allah subhanahu wataala ya mana, wanda ba za mu iya kididdige sama mu kirge su, shine Allah subhanahu wataala ya saukar mana da alqur'ani tibyanan likulli shay, domin ya zama bayani ga dukkan komai. Allah subhanahu wataala ke cewa wa nazzalna alayka alkitaba tibyanan likulli shay'in wa hudan wa rahmatan wa bushra lil muslimin. Allah ya ce mun saukar ma da alqur'ani wannan littafi tibyanan likulli shay, domin ya zama bayani dalla dalla, daki daki ga dukkan al'amura, komai. Likulli shay'in, annakira tufidu al'umum, likulli shay'in bayani ne ga dukkan komai. Al-imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala ya kawo athar na Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu da yake cewa وقد بين لنا في هذا القرآن كل علم وكل شيء. حقيقة الله سبحانه وتعالى يا من بياني أتكين ونن القرآن كل علم، دكا علمي، وكل شيء، سنة يا من بياني دكا كومي جل جلاله. وقال مجاهد، مجاهد رحمه الله تعالى شكما يكي كل حلال وحرام. Allah subhanahu wataala ya mana bayanin dukkan wani abu da yake halattacce da dukkan wani abu wanda yake haramtacce. Qala Ibn Kathir, al-imam Ibn Kathir sai ya ta'liq ya ce rahimahullahu ta'ala, wa qawlu Ibn Abbas a'am wa ashmal. Magana Abdullah ibn Abbas, Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu a'am, ya fi gamewa, wa ashmal, kuma ya fi tattaro bayani, saboda Allah ya ce tibyanan likulli shay, tibyanan likulli shay, dukkan komai. Ibn Mas'ud radiyallahu anhu yake cewa qad bayyana lana fi hadha alquran kull ilmin wa kull shay'in. Ta ya zamu fahimci wannan? Ta ya zamu gane wannan? Babu wani abu face asalin wannan tushen wannan abun Allah subhanahu wataala ya mana bayanin shi, ko an ba mu qawaid kulliyya wanda za su shiga dukkan ƙofa, dukkan wani kafa ko wani babi daga cikin abubuwa na al'amuran rayuwar nan. Idan ka zo da matsalar rashin lafiya, idan ka zo da matsalan kasuwanci, idan ka zo da matsalan zamantakewa, idan ka zo da matsalan kaza, ka zo da matsalan kaza, duk alkur'ani ya gaya ma, ya baka formula, ya baka ka'idoji wanda suke manya-manyan ka'idoji wanda bi idnillahi subhanahu wataala idan ka tabbaka su zaka samu waraka akan wannan. Ko a ce babu abin da ya danganci a tib, medicine, magani, za ga akwai wasu usul Wanda likitoci suke badawa na ƙa'idoji na wurin ci ko sha ko makamancin wannan. To sai ga Alƙur'ani Allah subhanahu wataala ya yi bayani akan waɗannan abubuwan a dunkule. Idan akwai abin da ya shige mu malami na addini duhu game da wannan al'amarin, sai ya ce ma me je ka tambayi likita ko je ka tambayi mai wannan fannin. Me dalilin da zai ma istidlali da shi? Faɗin Allah subhanahu wataala, "Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun." Wannan misali ne kawai, akwai misalai masu ɗimbin yawa akan wannan. Allah ya ce, "Wakulu washrabu wala tusrifu." Can inda Allah subhanahu wataala ya ambaci mu'minai ya ce, "Wa ibadur rahmani alladhina yamshuna 'ala al-ardi haunan wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama." Tafiya akan aban ƙasa haunan, cikin natsuwa, shi ma yana daga cikin usul na lafiya. Da wurin ciyarwa, walladhina idha anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana bayna dhalika qawama. Komai ana so ka zama wasatan, ka zama adlan khiyaran, ka zama matsakaici a cikin komai. Saboda haka Alqur'ani yayi bayanin komai, imma ijmalan wa imma tafsilan. To Ibnu Kathir rahimahullahu ta'ala yake cewa, wa qawlu Ibn Mas'ud radiyallahu anhu a'ammu wa ashmal, fa inna alqur'ana ishtamala ala kulli ilmin nafi'in min khabari ma sabaq. Alqur'ani ya tattaro, yana kunshe da dukkan wani ilimi mai amfani na labarin waɗanda suka gabata, wa ilmi ma sayati, da ilimin abin da zai zo nan gaba. An ba mu labarin mutane wanda suka zo gabaninmu, aka gaya mana ga abubuwan da suka yi wanda ya cutar da su, imma a addinance wa imma a duniyance, ko wurare daban-daban. Sai Allah ya ce, "Kazalika nadribul amsal." Haka muke buga misali, sai a ba mu misalin mutane kaza, wa ila samuda akhahum saliha, ko da makamantan irin wayannan na ayoyi. Allah zai ce mana mutane kaza an ba su, an tura musu wane, ga abin da suka amsa mai ta wurin addini, ga abin da suka yi ta wurin zamantakewa, ga irin halayen da suka yi. Fa khasafna bihim wa bidarihim al-ard, da ayoyi makamancin wannan. Sai Allah ya faɗi to jaza ɗin abin da aka yi. Ga labarin ashabul janna, qissatu ashabil janna, ga labarin masu aljanna guda biyu na Suratul Kahf, ga labarin duk abubuwa na ilimi mai amfani wanda suka zo na abin da ya gabata, Allah subhanahu wataala ya ba mu a cikin Alkur'ani. Wa ilmi ma sayati, da ilimin abin da zai zo. Wa hukmi kulli halalin wa haram, sannan da hukuncin halal da haram. Duk wani halal da duk wani haram Allah subhanahu wataala ya mana bayanin shi, ya ba mu hukuncin shi. Allah ya halatta mana at-tayyibat, duk wani abu inda ya tayyib ne Allah ya halatta mana. Sannan kuma ya haramta mana al-khaba'ith, duk wani abu wanda yake khabith, kazanta ne, yana da cutarwa, ko yana da cutar da hankali, ko yana cutar da lafiya, ko yana cutar da jiki, an haramta mana. Wama nasu ilaihi muhtajuna fi amri dunyahum wa dinihim. Ibnu Kathir rahimahullahu ta'ala ya ce da abin da mutane suke buƙata a cikin al'amarin duniyarsu da al'amarin mai lahiransu, wa ma'ashihim wa ma'adihim, da rayuwarsu ta zamantakewa na yau da kullum, wa ma'adihim, da makomansu. Kaga kenan Alqur'ani yayi bayanin komai, tibyana likulli shay, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi. Wa qala ta'ala, haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, "Inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran hasana." Allah ya ce, "Inna hadha alqur'an", lalle wannan Alqur'ani, yahdi lillati hiya aqwam, yana shiryatarwa zuwa ga lillati hiya aqwam, zuwa ga hanya mafi dacewa, mafi miƙewa, mafi saituwan hanya, aqwam. Wannan aya tana kunshe da darasi mai yawan gaske. Shi yasa al-Imam Ash-Shanqiti rahimahullahu ta'ala, sahibu Adwa'il Bayan, yake cewa, ذكر جل وعلا في هذه الآية الكريمة أن هذا القرآن العظيم الذي هو أعظم الكتب السماوية.
Wa ajma'uha li jami'il ulum wa akhiruha 'ahdan bi rabbil alamin jalla wa ala yahdi lillati hiya aqwam. Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wannan aya ya ambata mana cewa lallai Alqur'ani mai girma, wanda wannan Alqur'ani shine mafi girman littafai da Allah ya saukar, kuma shine mafi tattarowa na dukkan ilimi, wato mafificin su wurin tattaro dukkan ilmomi, sannan kuma shine littafi na ƙarshe wanda ya zo daga wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Yahdi lillati hiya aqwam, wannan littafi yana shiryatarwa zuwa ga hanya mafi dacewa, hanya mafi miƙewa, hanya wacce take ita ce mafi daidaituwa. Kasancewa sadida, hanya miƙaƙƙiya ɗoɗar sambal, babu kwana babu gargada a kanta. Wa a'dal, hanya mafi adalci a cikin komai. Wa aswab, kuma hanya mafi dacewa, ita ce ta gaskiya, ita ce sawab. Har inda yake cewa wa hadhihi al-ayatul karima, wannan aya mai girma, ajmal Allah jalla wa ala fiha jami'a ma fil qur'ani min al-huda ila khairi turuqi wa a'daliha wa aswabiha. Yace Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wannan aya ya dunkula ko ya dunkule ma fil qur'an, jami'u ma fil qur'an, dukkan abin da ke cikin alqur'ani, min alhuda na shiriya, ila khairi turuqi wa a'daliha wa aswabiha. Yayi bayanin cewa alqur'ani na duk wani shiriya, duk wata hanya da tacciyar hanya, nagartacciyar hanya, to alqur'ani na shiryewa zuwa ga hanya mafi dacewa, mafi alkhairi, mafi kuma adalci a cikin dukkan komai. Falau tatabba'naha ko falau tatabba'na tafsilaha ala wajhi al-kamal la ataina ala jami'il qur'ani al-azim. Malai ce da za mu bi wannan ayan mu fara zakulo irin fawaidin da ta kunsa. Ash-Shanqiti yake wannan magana rahimahullahu ta'ala, yake cewa da mun zo wa dukkan alqur'ani li shumuliha li jami'i ma fihi min al-huda ila khairi dunya wal akhirah. Saboda wannan aya, wannan alqur'ani, kamar yadda wannan aya ta faɗi, yana tabbatar mana cewa alqur'ani ya tattaro, ya game dukkan wani abu na shiriya wanda zai samar ma da mutum dacewan duniya da lahira. To abun mamaki, Allah ji Shanqiti rahimahullahu ta'ala, kaji bayanin da ya ce da za mu bi wannan ayan mu dinga cewa Allah ya ce inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam, ko to sai mu ce alqur'ani yahdi lillati hiya aqwam fi kaza, wa min hidayati alqur'an lillati hiya aqwam fi kaza. Mu fara bayani, fara bayani, to sai mun zo ma dukkan alqur'ani. To Ash-Shanqiti rahimahullahu ta'ala da yake masanin tafsiri ne wanda za a mana daura akan usulul tafsir, sai ya ɗauki ayoyin alqur'ani, ya ɗauki wasu mawdu'ai ya fara magana akan su. Ka koma zuwa ga Adwa'ul Bayan ƙarƙashin tafsirin wannan aya ga wanda yake da shi, ko kai amfani da wayar sadarwa da kake amfani da ita wanda za mu yi magana akai insha Allah ta'ala, ka duba irin tafsirin da ya yi wa'annan ayoyin, ko kuma yanda ya kawo tariqatul Qur'an lillati hiya aqwam fi mas'alati kaza, sai ya kawo fi tauhidir rububiyya, sai ya kawo afwan fi tauhid, wurin ta Allah subhanahu ta'ala. Anan sai da ya bayani akan aqsamut tauhid al-thalath tare da istidlali da ayoyin alqur'ani, dama teku ne shi rahimahullahu ta'ala. Sannan sai ya kawo mas'alan zamantakewan aure ma, tariqatul Qur'an lillati hiya aqwam fi mashakil zawaj ko makamancin haka. Idan an samu rikici tsakanin miji da mata, ya alqur'ani ya ce, wace hanya ce alqur'ani bayar wacce take lillati hiya aqwam, mafi dacewa? Fa ba'athu hakaman min ahliha wa hakaman min ahlihi in yurida islahan yuwaffiq Allahu bainahuma. Da makamantan ayoyin irin wannan ya dinga kawo misalai, ya dinga kawo misalai wanda zaka sha mamaki ƙwarai da gasken gaske. Sai da ya shafuffuka sama da shafi 10, kusan shafi 20 rahimahullahu ta'ala. Saboda haka wannan aya aya ce babba da ke nuna mana ni'imar Allah subhanahu ta'ala akan mu. Ba'da hadhihi tawti'a, ya bayin Allah, Bayan wannan shimfiɗa, fa inna hadithi an hadha al-mawdu' yakunu muqassaman ala thalathati aqsam wa khatima. Zan ɗauki wannan mawdu'in in tattauna akai, zan kasa shi kashi uku da kuma khatima, wato cikewa. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu husnul khatima. Ismun yashtamilu ala at-ta'rif bil mawdu', za mu ji me ake nufi da wannan mawdu'in. Sannan wa qismun yashtamilu ala ijabiyati social media wa qismin ala salbiyatiha wa adrariha ala al-fard wal mujtama. Sannan kuma za mu ɗauki kismi na biyu, shine zai magana game da social media, kafafen sadarwa ko sadar da zumunta, da kuma irin amfanin da suke samarwa da alfanun da suke da shi. Sannan sai kuma ismi na uku, wanda shine na ƙarshe, shine ga bayani game da salbiyat, wato disadvantages da kuma adrar da effects, negative effects da social media yake da shi akan ɗaiɗaikun mutane da kuma al'umma. Wa khatimatun tashtamilu ala tawsiyatin wa ilaj. Sannan insha Allah ta'ala za mu yi magana a ƙarshe wurin cikawa game da wasiyoyi da za mu yi majunanmu da kuma hanyoyin da za a samu waraka game da faɗawa incan matsalolin. Wallahu musta'an wa alaihi tuklan. Ga Allah kaɗai muke dogaro, sannan kuma gare shi kaɗai muke neman taimako. Na'am. Daura ce wannan, kuma abin na ƙa'idan daura akwai wasu abubuwa da ake sawa domin a raya daura ɗin. Akwai an shiƙa da ya kamata a ce ana yi. Duk da fi ujala muka na tsara wannan abin nan ɗin, wato muzakkira, saboda aikace-aikace da suke mana yawa, duk dai kan tsara daura. To amma akwai abubuwa da ya kamata mu yi na an shiƙa. Na san da yawa daga cikin 'yan uwana matasa a nan suna da hisabat a Facebook ko? Sannan da yawa daga cikin 'yan uwa maza da mata suna da ainihin WhatsApp kuma suna amfani da status na WhatsApp. To yanzu nishaɗi na farko da za mu yi shine wannan daura da muke yi, mun mata taken daura IRDC daura 2021. Saboda haka duk wata fa'ida da ka samu wacce za ka iya talhisinta cikin kalma ɗaya, kalma biyu, ko sakara ɗaya, biyu, uku, kai quoting ɗinta, sai ka sa hashtag ɗin IRDC daura/2021. An gani? Yawwa. Saboda haka zan dinga mutaba'a ni ma a nan domin mu gani hal sanastakhdim hadhihi alwasila فيما ينفعنا بإذن الله سبحانه وتعالى، وهل سنوصل هذه الرسالة إلى إخواننا الذين لم يشاركوا أو لا يشاركون معنا يعني في الظاهر، لكنهم عبر هذه الوسائل يشاركون ويشتركون معنا فيها. فالله المستعان وعليه التكلان. وصلت الرسالة؟ An gane fikira? Yawwa. القسم الأول شين التعريف بموضوع هذا الدرس. تعرف السوشيال ميديا بأنها البرامج أو المواقع التي تستخدم عبر الإنترنت من خلال أجهزة الكمبيوتر أو الهواتف الذكية للتواصل بين المستخدمين. Masu ta'arifi, masu ba da definition na social media suka ce, in aka ce social media shine dai wasa'ilu tawasulul ijtima'i, kamar yadda muka yi bayani a farko farko. Wasa'ilu at-tawasul al-ijtima'i sunan kenan da Larabci. Da Hausa kuma suna fassara da cewa kafafen sada zumunta, kafafen sada zumunta. To, wasa'ilu at-tawasul al-ijtima'i, kafafai, wasa'il jam'u wasila. To, wasa'ilu tawasul al-ijtima'i, ijtima'i kuma abin da yake alaka da social, yake da alaka da mutane, yake da alaka da ta'aruf bainan nas wa luqyan nas wa ma ila zalik. To, a turance social media Idan aka ce social media, su ne baramij. Ta'arifin da aka yi shine baramij, su ne baramij, wato wasu applications ko ka ce apps, awul mawaƙi, ko kuma wasu websites, mawaƙi, ko wasu wato shafuffuka na yanan gizo, allati tustakhdamu abra shabakatil internet, wanda ake amfani da su ta hanyar internet, min khilali ajizatil computer, ta hanyar amfani da computer, aw al hawatif dhakiyya, ko kuma amfani da wayoyi da ake ce ma smartphones, su ne al hawatif dhakiyya, smartphones, littawasul bainal mustakhdimin, domin samun me? At-tawasul, domin samun sadarwa, sada zumunta ko tattaunawa ko communication, wato in faɗa ka saurari abin da na faɗi, ka kuma bani amsa akan abin da na faɗi, kai ma ka faɗi, ni ma in faɗi, shine tawasul. Yanzu wannan abin da muke tawasul ne. Rayuwar da muke gaba ɗaya tawasul ne. Tsakanin miji da mata akwai tawasul, tsakanin uba da 'ya'ya akwai tawasul, tsakanin makwabci da makwabci akwai tawasul. To yanzu wannan tawasul ɗin da ake yi magana akai yana da alaƙa da tawasul ne ba na zahiri ba, wanda ake yi a wannan na'urar. Shine sai ce bainal mustakhdimin, ko tsakanin users, masu amfani da shi, almustakhdimin, wanda suke amfani da wannan kafafa. Akwai wani yana ƙauye, shi bai ma san me Facebook ba, bai ma san me Twitter ba, bai ma san me ma internet din ba. So in ka zo kana faɗin wannan abun, duk zai dinga kallon ka a matsayin kana ka zo da wani sabon abu. Wa tabadul afkari wal ma'lumat, da kuma bayaniya, shine exchange na al ma'lumat wal afkar, information da kuma ideas, wato abubuwan da na sani, fikirori na, in sanar da mutane ko makamancin wannan. Wa tuwaffiru social media limustakhdimiha imkaniyat al-wusul al-elektroni limuhtawaha alladhi yatadammanu ashkalan mukhtalifa min al-ma'lumat wal mustanadat was suwar wa maqati' al-video. Shine malam ya ce, ko masu ta'arifin wannan suka ce social media, kafafen sadarwa, sada zumunta. Ina ga masu fassara sun fassara da zumunta saboda irin yadda wato alaƙan take, kalmar ijtima'i, social ɗin. To kafafen sadar da zumunta suna ba mu mutum dama, masu amfani da wannan social media ɗin ana ba su daman alwusul al-electroni, a ba su dama ta hanyar electronically, ta hanyar wannan ajiza da kuke amfani da shi, ta hanyar wannan na'ura da kake amfani da shi, zuwa ga saduwa ga content, su ne al-muhtawa alladhi yatadammanu ashkalan mukhtalifa, wanda ke kunshe da nau'uka daban-daban, min al-ma'lumat, na me, na information ko bayanai, wal mustanadat, na document ko files, wasuwar, da kuma hotuna, wa maqati'il video, da kuma clips na video. In dai zaka yi amfani da wannan wasa'il tawasul al-ijtima'i din, zaka iya fahimtar wa'annan, zaka iya amfanuwa da ko fa'idantuwa da wa'annan abubuwan da aka ambata. Zaka iya sharing na hotuna, sharing na video, sharing na documents da makamantan ire-iren wannan. Haka ne ko? To kaga a wannan ta'arifin, bari mu zo da nishadi na biyu shi kuma, duk da na ambaci wani daga ciki, amma kaman wani wasila ne, kaman wasu wasa'il ne ake nufi a nan gurin. Wani ya bani guda biyu cikin maza, banda wannan na ambata. Faddal. Facebook, na ambaci Facebook aiko. Telegram, Jamil. Instagram, sai me? Eh, Skype, na'am. Snapchat, Hangout, TikTok, Zoom, YouTube, yawa, Google Team, Palmchat, WeChat, ko akwai WeChat na Twitter da makamantan irin wannan. Yanzu misali a nan mun ambaci sun kai wurin 10 nake ga ko wasu daga ciki ma ni ban ma kawo cewa a wannan misali. So akwai su sun fi saninka, sun fi adadin saninki. WhatsApp da muke amfani da shi, da abin da aka sani shine to go ko har yanzu ma akwai shi ko, amma kalma'adum kamar babu shi ma, sai aka samu tsawur aka koma abin nan. Kai hatta email ma yana cikin wasailu tawasul al-ijtima'i, email. So kaga wayannan misalai ne sosai na irin wayannan abubuwan. Kaga a cikin su ana sharing din hotuna, ana sharing din video, ana sharing din abin nan. Kuma kamar yadda aka faɗi, maudu'in shine silahun zu haddain, makami ne mai kaifi biyu. Akwai kaifi wanda yake yadurruka, akwai kuma kaifi wanda yake yanfa'uka bi idnillah. Akwai kaifin da zai amfane ka, akwai kuma kaifin da zai cutar da kai. To bayan mun ji wannan, wai baka tambayi kanka ba da kaga, ko baki tambayi kanki ba da kika ga sanarwar wannan dauran, sai kaga an sa ai magana akan wasailu tawasul ijtimai, me zai sa a kawo wannan maudu'in cikin daurat al-ilmiyya ash-shar'iyya? A ba wanda yi wannan tasawul din? La kunu sarihin. Na ce muku za mu ɗan yi amfani da hanyar da suke bi wurin daura ne, ba ni kaɗai zan yi ba. Malam Ibrahim, baka ji wani iri ba a zo masallacin Malam Bako ana bayanin yadda za ku yi amfani da Facebook da Twitter da 2go? Rahimahullah. Ba wanda ya yi wannan tasawul ɗin? To bari in ma babu, ga wani abu: ihsa'iyatun wa arqam, ihsa'iyat wa arqam. Ga wasu ƙididdiga da wasu alƙalima. Ƙididdiga da me? Da alƙalima. Tustaqdamu social media fi jami'i anha'i al'alam. Wannan social media ɗin, kafafen sadarwa na zumunta, ana amfani da su a duk duniya, a ko'ina, a kowane sashi na duniya. وانظر هذه الإحصائيات من مصادر معتمدة بهذا الشأن، وهي Data Reportal, Status Brew, Broadband Search. Ga wayannan kafafe da aka yadda da su wanda suka yi wato abin nan, suka yi ƙididdiga, suka bibiyi yadda mutane suke amfani da social media. Ka ji ƙididdigan da suka yi da kuma Arƙam ɗin da suka fitar, wanda kuma wa'annan masadir ne mu'tamada, an yadda da su. Su ne wa'annan da aka ambata sunansu, Data Reporter. Muna cewa data ko, amma sun ce yadda ake pronouncing din shine data. To amma dai la mushahata fil istila, in dai ka gane data, data ne, data ne. Yawwa. Aktharu min nisfi sukani al'alam haliyan, kusan rabin mutanen duniya a yanzu, wanda rabin mutanen duniya ya kai biliyan 8, biliyan 7 da ɗigo nawa? 87. Rai na gugar rai, rai bayan rai, mutum bayan mutum, hajiya bayan hajiya, eh, ba ƙato bayan ƙato ba. Albaligh shine ce albaligu adaduhum 7 biliyarat, miliyarat afwan, na sama. Rai mutane, ashkhas, biliyan, ba mimun nike cewa ba. Kun san daga hundreds sai me? Sai thousands, sai me? Sai millions ko? Mimun kenan, mimun. Miliyon ko da Larabci mimun ake sa mai. Miliyon, a ce wane miloniya ne.
Ai wancan miloniya ta aura, masha Allah, kakarta ta yanke saƙa hadda na iyayenta. To wannan miliyar ya koma biliyon. To biliyan mutane wanda adadinsu ya kai biliyan 7.87 yastakhdimuna wasa'il at-tawasul al-ijtima'i. In aka raba duniya gida biyu, wannan adadin shine rabin mutanen duniya, kuma dukansu suna amfani da wasa'il tawasul ijtima'i. Ba za a rasa wanda yake Facebook ba, WhatsApp, WeChat, to go, Instagram, Snipe, menene, Skype, ga su nan. Ko dai yana yin guda ɗaya ko yana yin sama da ɗaya. An ji wannan? Sannan 4 مليارات و80 شخص حول العالم يستخدمون الإنترنت حتى يوليو عام 2021. Mutane biliyan, ku dinka kiyaye kalmomin, ban ce miliyan ba, biliyan. Da na iya yadda 'yan jarida suke yi sai in muku, suna cewa dubu so dubu so dubu, to haka ban iya ba, amma dai biliyan. Idan wani shugaba yake cewa in za ka yi ma mutanen ƙauye dai kawai ka ce musu malala gashin tinkiya. To mutane biliyan 4 da 80 a sassan duniya yastakhdimuna al-internet, suna amfani da internet, wanda internet a cikin shi ne ake samu wa'annan social media din, har zuwa watan July na shekara ta 2020 da nawa da ɗaya. Yanzu muna watan Disamba ko? A cikin wannan shekara aka yi wannan ihsa'iyyan bi ziyadati 316 milyonan, wato an samu ƙarin miliyan 316 kenan, wanda shine 7.3% ƙasa. Wannan shekara kawai an samu ƙarin mutane da suka kai miliyan 316 da su ma yanzu sun shigo cikin me, sun biyo yarima a sha kiɗa. An adadihim bi mithli hadha alwaqt min al'am al-madi, wanda da ba su kai wannan adadin ba. Wa yushakkiluna ma nisbatuhu 60% min sukkan al'alam, wanda su wa'annan adadin da aka samu sun kai 60.9 cikin 100 na mazauna duniya. Arqam ne wa'annan, ba arqam wahmiya ba, tabbas akwai wa'annan mutanen. Sai ihsa'i na gaba shine mutane biliyan 4.48 suna amfani da wasa'ilu tawasul. Wannan gwargwadon ƙididdiga da kuma statistics da aka samu a watan June dai na wannan wata. Wa yushakkilu adadu mustakhdimi wasa'il tawasul haliyan nisba 56% min fasil 8 min sukani alam, wanda su kuma sun kai kashi 56.8 na mazauna duniya. Kun gani? Me wannan ihsa'iyyan ke nufi? Wannan gaban abin da yake nufi shine idan da za ka raba mutanen duniya ka ba da percentage, okay, ka ba da percentage ɗin mutanen duniya, to kashi 56.8 na mutanen duniya suna amfani da mai wasa'ilu tawasul, suna amfani da social media. A cikin 100 idan ka cire 56, saura nawa? 40 da nawa? Da huɗu. To 44 ne kawai ba sa yi, amma Kashi 56 har da ɗigo nawa takwas suna amfani da social media. Idan baka gane wannan ba, mutane 500, wato biliyan, mutane miliyan, afwan, miliyan 520. Yau malam yanzu zan fi ganewa ne ce an ɗan sako ƙasa da ana ta biliyan biliyan, to yanzu bari a ce miliyan. To mutane miliyan 520 su ne sababbin masu amfani da social media, wanda ko dai ya sai waya ya buɗe shafi a, wato ya sa numban wayan shi da abin nan ta WhatsApp ko Telegram ko Facebook, an buɗe mai email ya je ko ya yi da waya ko makamanci haka. An samu ƙarin mutane miliyan 520 wanda a cikin wata 12 suka ƙaru a adadin mutanen duniya da suke amfani da mai social media. Tun daga watan Julai ɗin nan an samu ƙarin mutane miliyan 520. Malam, miliyan fa ba nan bace. Yawwa, ta wani yana ma wani bayanin miliyan ne ko biliyan ne, yake ce mai da kai da iyayenka, matanka, idan kana da mata huɗu, kowace tana haihuwa, a ce ta kai yara biyar, 15 biyar, su ma yaran nan kowa abin nan, sai kun yi shekara kaza so kaza so kaza kuna cin kullum, da a ce za ku dinga cin miliyan 1, to sai kun yi shekara kaza kafin kuɗin na ya ƙare, shekara shekaru, ɗaruruwan shekaru. To wannan ana maganar miliyan 520 suka ƙaru a cikin wata, khilal wata 12, shekara ɗaya, daga 2019, la afwan, daga 2020 zuwa July 2021, an samu ƙarin mutane miliyan 520 wanda suka shigo su ma duniyan yanan gizo, suka shigo kafafen sadar da zumunta. Sai ce tushiru tilkal Arqam ila anna akthara min tis'in min kulli ashara mustakhdimin lil internet yastakhdimuna al'an wasa'il at-tawasul kull shahr. Ma'ana wannan maganan yana nufin cewa idan ka samu mutane 10, to mutum tara a cikin 10n nan da suke amfani da intanet suna me? Suna social media. Mun gane? Mutane tara a cikin 10 da suke amfani da intanet to suna social media kulla shahar, duk wata, watan duniya. Sai ce yamliku ash-shakhs al-adi hisabatin ala akthar min tis'a shabakati tawasul mukhtalifa. Sannan ordinary mutum, ni amfani da logan Malam Uthaymeen ne, ce wani namu na gargajiya ce, to wani wanda yake na gargajiya, ba wani ba irin high user ba ne, ordinary mutum wanda yake mustakhdim, to za ga yana da hisabat guda tara na yana amfani da ainihin wasa'il kusan guda tara. Ordinary mutum kenan. Wanda ba ordinary ba kuma kaga shi nashi sai ya fi haka kenan yawa. An gane? Yanzu a nan misali ustaz yana WhatsApp, yana Telegram, yana Facebook, yana Twitter, yana Instagram, kila yana TikTok, yana Snapchat, yana YouTube, yana email. Sai me? Kun yi shiru. Wayannan su ne ashhar a wurinmu ko? To kila ka haɗa mai da WeChat, kila yana harkan siye da siyarwa ta hanyar 'yan China, su dama da shi suke amfani fiye da WhatsApp. To kusan tara ƙarancin abin da ke amfani da su kenan. Yastakhdimu ash-shakhs al-adi aw yazuru bi nishatin ma mutawassituhu 6.6 minasat wasa'id mukhtalifa kull shahr. Mustakhdim wanda yake adi, Wato namu na gargajiya wanda bai kai, bai zama addicted ba, yana amfani da nishadi actively, wato cikin nishadi da abin nan ya shiga, yana shigan kafafe shida karanci a kowane wata. Wa yaqdi ma yaqrubu min sa'ataini wa 30 daqiqa bi istikhdam wasa'il at-tawasul yawmiyan. Sannan a kullun yana amfani da awa 2.5 a social media. Karancin abin da yake amfani da shi kenan, ko kuma kusan abin da yake amfani da shi kenan, banda wanda ya zama addicted, ya zame mai jini da tsoka. To wannan yana cin abinci yana social media, yana bayi yana social media, yana tuka mota yana social media. Alhamdulillah, ha nahnu fi sayyara naquduha wa ma sha Allah ma al asatizati kiram. Yana sa Instagram, mutane suna gani live. Kai, idman na social media ya kai ga babu wasu lahazat, hal lahazat as-sa'ba a rayuwar mutum yana capturing ɗinsu. Akwai wanda hatsari yayi ba, yana tafiya daga wani gari zuwa wani gari, ya hatsari da motar shi, kila wasu sun gani, ba ana nufin bi ainihi shi wannan ɗin ba, kun ga ire-iren wannan. Ya tsaya sai ya ɗauki hoto ya yi makan shi selfie, ya ce, "Jama'a, ku taya na addu'a, yanzu nan na yi hatsari." Wallahi jina-jina jina-jina abin bat a wannan shi. Eh, dama ana son kai wannan. To kila ba kun san wanda kuma a asibiti Allah ya ɗauki ran mahaifinta, ta ɗauki ta yi selfie da mahaifin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, yanzu mahaifina Allah ya mai rasuwa, ‘yan uwa ku sanya shi a cikin addu'a." Wallahi wannan ni na ta kawai a Najeriya yake faruwa. Wai da ina ɗan bincike akan wannan muhadaran, sai na saurari kuɗuban wani malami, sai na ji Balarabe, sai na ji yana faɗin wannan, ya ce wani shi ma haka uban shi ya, mahaifin shi ya rasu, mahaifi wanda ya haife shi a kan gadon da ya rasu, ya yi selfie da shi da abin nan live, mai ake ce mai live streaming. Allah ji kan mahaifina, gashi nan alwalid rahimahullahu ta'ala. Na ce ashe ammatil balwa kenan. Allah ka shirye da mu. In sallah idi ta zo na layya, ragunan za mu yanka, za ga an zo da kyamara gurin live, masha Allah, Ustaz wani alfulani as-salafi al-athari, gashi ne shi ma yana yanka ragon ne. Allah ka datar da mu. Sai 90% min mustakhdimi wasa'il tawasul yasiluna ilaiha abra ajhizatihim al-jawala. Sannan kashi 91 a cikin 100 na masu amfani da wato social media suna amfani da wayoyinsu ne. An gane ko? Kashi 9 ne kawai suke amfani da kwamfuta, da laptop ko desktop, amma kashi 91 suna amfani da me? Da waya ne. Ala fardi anna an-nas yanamuna ma baina 7 wa 8 sa'at yawmiyan, fa inna al-arqam al-akhira tushiru ila annahum yamduna nahwa 15% min hayati al-yaqظa yastakhdimuna wasa'il at-tawasul. Mala ya ce misali masu wannan bincike suka ce inda za a samu mutanen da suke bacci tsakanin baccin awa 7 zuwa awa 8, to alƙalman da aka yi lissafi da aka yi wannan statistics ɗin da lissafan da aka yi yana nuni akan cewa kashi 15 na rayuwarsu da suke a idansu farke, ba bacci suke ba, to suna ƙarar da shi ne a wurin mai kafafen sadar da zumunta, social media. Awa nawa muke da shi a yini? 20 da nawa? To ka ɗebe Awa 7. Saura nawa? Na'am? Saura 18. To sai ka cire wannan, sai ka cire 15, 15 a cikin wannan wani, sai ka raba percentage ɗin shi, ka cire a cikin wannan, zaka ga awa nawa ya rage a wannan percentage ɗin na 15. Gaba ɗaya idan idan su biyu ana amfani da shi wurin social media ne. Sai yamdi alam akthara min 10 miliyarat sa'a yawmiyan yastakhdimuna wasa'il at-tawasul. Sannan duniya gaba ɗayanta ana amfani da sa'a biliyan 10 kullum. Allah ke da kullum, kullum sai an kashe sa'a biliyan 10 wurin amfani da kafafen sadarwa. Wa hadha yu'adilu nahwa 1.2 miliyon sanatan min umri alwujud albashari. Wannan idan aka lissafa rayuwan ka ɗan adam ko ya rayuwan ɗan adam zai kai kashi miliyan 1.2 na rayuwan 'yan adam a ban ƙasa. Kaga ana amfani da wannan, wato ana nuna mana cewa irin mutane kullum Allah ke da kullum. In aka haɗa mintuna da awannin da kowa ya akai, za a kai biliyan 10, sa'a biliyan 10 ake amfani da shi wurin social media. To me yasa ne wancan tambayan ɗazu? Yanzu ƙila zahara laka jaliyan cewa ga dalilin da yasa aka shirya mai wannan daura akan social media. Ba wai kawai dan abu ya rima a sha kiɗa ba ne, a'a, saboda rayuwarmu tana tafiya akan wannan tabarkin sosai da sosai. To ya kamata a yi mutane nasiha ko kuma a jawo mutane akan turban da ya kamata da hanyoyin da ya kamata a bi akan wannan. Za mu je break insha Allah ta'ala. Hadha wallahu ta'ala a'la wa a'lam wa bihi tawfiq, wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.